Azuminsa da sallarsa da karatun alƙur'aninsa da ayyukansa na ibada, ga lada nan tari guda, amma kuma ya ɗauko haƙoƙin mutane ba iyaka. Sai a zo da shi, ga shi ga masu haƙi. Kai me kake bin sa? An ya cinye min kaza. Sai a ce to kai haƙuri, nan lahira ce ba kuɗi, da haka ba kuɗin da zai biya ka, amma dai ga lada. Sai a ɗauko lada cikin ladan shi sai a ba wannan, sai ya kama hanya ya tafi. Kaiwa ni kaza ya mun, kai ma ya haƙuri, ba lada ba kuɗi, amma ga lada. Sai a ɗauki kuɗi. Haka manzan Allah ce za a dinga ɗiban ladansa ana ba masu haƙƙi, lada ta ƙare. Idan lada ta ƙare, mutane masu haƙƙi ba su ƙare ba. Sai a zo, kai biye maka? Ni ya mun kaza. Sai a ce to kai haƙuri, lada ta ƙare, amma ai kai kana da zunubi, to kawo zunubi 10 nan. Sai a ɗauko zunubi 10 cikin wannan sai a ɗora mashi. Kun ga yanzu lada ta ƙare, an dawo kuma ana ƙara lodin mai zunubi. Sai an ƙare da mutanen nan kaf. Manzala ce sai a ɗaure shi a kai shi wuta. To shi ya sanya ake cewa a biya haƙoƙi a duniya tun kafin a tafi lahira. Da wanda ka san akwai haƙi, je ka biya shi. Allah ya ba mu ikon biya. To bayan nan sai Allah ya ce mi?
ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد.
Na'am, yana dai daga cikin tausan Allah ga bayansa, wa yastajibu alladhina amanu wa amilus salihati wa yaziduhum min fadlihi wal kafiruna lahum azabun shadid. Allah ya ce wa yastajibu Allahu alladhina amanu. A cikin tausan Allah ga bayansa, Allah yana karɓa kiran waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai idan sun roƙe shi kenan. Idan su muminai suka roƙi Allah, sai Allah ya karɓa.